Shin da gaske ne ana satar kuɗi da BVN number kawai? Kamar yadda wasu suke tunani cewa da zarar wani hacker ko wani ɗan Yahoo ya samu number ka ta banki, wato BVN, bank verification number, zai iya cirar maka kuɗi a cikin account ɗinka. Ya kamata a ce kai da kake da BVN ka san menene BVN ɗinka kuma menene amfanin BVN ɗinka a wajenka. BVN ɗinka sirrinka ce, amma bata shafi sirrin cirar kuɗi a cikin account ɗinka ba. Kamar yadda kake da voters card, national ID card ko kuma international passport, wanda gaba ɗayansu sun ƙunshi bayananka, haka ita ma BVN ta ƙunshi bayananka. Wanda ya samu BVN ɗinka zai iya ya ga duk wasu bayanai naka tun daga suna, nambar waya, adireshi da sauransu, amma ba shi da wata dama ta cirar kuɗi a cikin bankinka. Dan bai ma san wani banki zai je ba ma har ma ya cire kuɗin, in dai da iya BVN ɗinka ne kawai. Yin haka sai dai idan gwamnati, kuma duk wani abin da ya shafi gwamnati kun san da cewa ba ma iya BVN ba kaɗai, abin da bai kai BVN ba ma, ko number waya ko wani abu naka, idan aka samu za a iya a samu duk wasu bayanai naka a tattara su guri guda. Amma dai actually masu jin tsoron nan, kamar irin waɗanda za a buɗe musu wani wallet ko banki na online kamar irin microfinance bank ko irin PalmPay da Opay da sauransu, sai a ce sai mutum ya sa BVN ya yi verification, sai kaga mutum yana jin tsoro ya sa. Ko kuma idan kai ne ka je ka buɗe ma wani, sai ka ga da zarar ya ɗan ga an ɗan ciran mai wani alert a bankin shi ko irin monthly charges ɗin nan, kawai sai ka ji mutum ya zo wajen ka ya ce ai ya baka BVN, ya ga ana cire mai kuɗi a bankin shi. So actually ya kamata ku sani da BVN ɗinka kawai ba za a iya cirar kuɗi a cikin bankin ka ba, sai dai idan katinka ka sani sirrin ka ne, iya sirri na kuɗi, misali Mastercard ko Visa card ko VAP, duk wanda aka samu za a iya a ciri kuɗi kai tsaye cikin account ɗinka, amma da BVN ɗinka ba ma a san wani banki ma za a shiga ba bare a cire kuɗi. Na gode.